Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Umma, baran daɗe ba kin san za mu rabu da ke.
Wani irin kuma kusa rabuwa kuma?
لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
Ba mai rabon da kai a duniyan nan sai dai mutuwa.
Na san dai ni ba zan mutu ba, sai bayan ina mallake ki zan yi gaba.
To idan mutuwar ta zo ba zan gudu ba, sai dai ta ɗaukin tare da kai ta yi gaba. Da ɗan sauƙi in kuma ba haka ba, ni ma rayuwata ba za ta fawwala ba.
To idan kuma kin wanzu ni ba zan mutu ba, dan ke kike sarrafa rai ko ba haka ba. Idan ko wataran na kasance ban tare da ke, a bincika ga zai yi wuya ban mutu ba.
Yanzu duk wannan nawa ne na musamman kuka tattaki kuka kawo.
Na haɗa wannan taron ne ba don komai ba sai don na karrama ka saboda abin alkhairi da kai mana a baya. So na ji daɗin da Allah ya baka iko ka halarci wannan taro namu.
Wannan 'yan liyafa ce na shirya maka saboda ka ɗan amfana. Baya da haka kuma akwai babban tani da ne maka, wato Jennifer.
To gaskiya babu abin da zan ce, ina miƙa godiya ta da wannan karamci da aka na musamman da aka ce an kamun kaza da kaza.
Allah ya taimake ka.
Sannan wannan tim namu da muka hada a yi tafiya ce wanda za mu daɗe muna yi.
Allah bai muna da kai ai ba matsala yi.
Saboda haka ba ku da matsala eh. Ba ku
Muna da kai ai ba matsala.
Da wannan nake cewa muna yi ma fatan alkhairi, ka ji daɗin ka. A ƙarshe ya kamata mu tafa mu ranka da
Muna da kai labai ai za mu kulle yayi. Muna da kai ai ba matsala.
Sai ma na zama kwamishina.
Gaskiya ne. Mu ci karamu ba baka.
Haka kowa.
Ci karamu ba baka. Allah ya kai ka.
Allah ya ba ku da matsala.
Allah ya taimake ku. Shikenan ranka daɗe, a ƙarshe dai akwai ɗan meeting da zan attending, za mu tafi, za mu farka da kai da Jennifer, ka ɗan ji daɗin ka dai ranka daɗe a
Godiya nake. Ba godiya nake.
To guys, let's go. Ranka daɗe, sai mun yi magana.
Jennifer.
Lallai ne, kun gane.
Mega Mix.
Ni da Aminu na kowa ne. Now we dey run town, number one on the countdown. All the people them know now. Say na me where the whole town. Ina cinye biti kama ayaba. If you hate us now, duka sun yaba. Daga sun ga musa kuji suna maraba. Dan ni da sarki kuma ja gaba. Eh, bambanci, bana nuna bambanci. Bambanci, bana nuna bambanci. Well, make you dance for me, dance for me, yeah. Dance for me, yeah. Dance for me, dance for me, yeah. Dance for me, yeah. Dance for me, dance for me, yeah. Dance for me, dance for me, make you dance for me, yeah. If you can dance, ba dole, babu lallai ba dole, ba dole, babu lallai ba dole, ba dole. Arewa kun gane, Lil Amir aini ne, kilin bit daidai ne, lallai ne. Ina da fans a Kaduna, Kano City da Abuja, lallai ne, daidai ne. Ku zo mu je, mu taka mu je, daidai ne. Ku zo mu je, harkar babu karya daidai ne. Alhamdulillah, muna sha suna ta kalla daidai ne. Suna yabawa, lallai suna yabawa lallai ne. Dance for me, dance for me, yeah. Dance for me, yeah. Dance for me, dance for me, yeah. Dance for me, yeah. Dance for me, dance for me, yeah. Dance for me, dance for me, make you dance for me, yeah. If you can dance, ba dole, babu lallai ba dole, ba dole, babu lallai ba dole, ba dole. I need it. Well, make you dance for me, dance for me, yeah. Dance for me, yeah. Dance for me, dance for me, yeah. Dance for me, yeah. Dance for me, dance for me, yeah. Dance for me, dance for me, make you dance for me, yeah. If you can dance, ba dole, babu lallai ba dole, ba dole, babu lallai ba dole.
Hello. Lafiya ƙalau. Wallahi muna cikin tashin hankali. Ilham ba a ganta ba. To, Allah ya da kai lafiya.
Awo. Kin ga da nan gana shi na sa wallahi na zaka domin in kwantar miki da hankali. Kin jiya? Da yanda yasa na zaka nan don wanda kes din shi ka hannunsa ya tafi special assignment domin akwai wasu 'yan ta'adda da suka damu mutane. Shi na zo shi kwantar da waje, shi na zo in kwantar miki da hankali. Duk irin waga abubuwa da kika gani zai zo da sauƙi da izinin Allah.
Ni babban abin damuwa na ma. Yau a ce kwana 10 ba wanda ya zo ya ce min ya gansu. Ruriyar su ma kwata-kwata ba wanda ya ce ya ji. Yau da a ce mutuwa suka yi an ga gawansu. To hankali na zai fi ma kwanciya saboda duk ɗaukacin mai rai ai mamaci ne. Ni ma sai in yi zaman jiranta.
Baba, ki zan kwantar da hankalin kin jiya. Baba, kin gane ni nan? Sajan dan maye na nake. Wallahi na sha miki aradu, wallahi duk wanda suka shiga wallahi ina gido miki su. Wallahi ki zan kwantar da hankali kin jiya.
Allah ya sa ofisa. Ni abin da ya fi damuna ga Ilham ba mu ganta ba. Ita kuma kaka ko abinci ba ta iya ci. Yallaɓai, ka yi mata magana ko Allah zai sa ta saurare ka ta ji shawararka.
Ke kwadi ba, na faɗi miki. Ina biɗo su. Ke ko baba, wallahi ke zan cin abinci domin wallahi kin san rayuwa da mutuwa duk ta Allah ta. Ga hannun Allah ta suke. To wallahi ke zan cin abinci. Kuma waga al'amari wallahi ina biɗo miki su da izinin Allah. Kin jiya?
Hakuri ai ya zama dole.
Awo, to ni zan koma office.
Da muka tura kofur dan maye, wani feedback aka samu?
Wannan shine saurayin Ilham, suka fita tare aka neme su aka rasa.
Ilham. Tab.
Kaka. Kaka, yau sati 3 kenan ba kya cin abinci. Daga tunani sai tunani. Na san bai wuce akan Ilham ba ko? Kaka, kin sani a garin nan ba mu san kowa ba sai ke. Ke ce uwarmu, ke ce ubanmu. Kuma kowace 'ya'ya suna buƙatar addu'an iyayensu ne. Insha Allahu Ilham za ta dawo. Sai dai mu ci gaba da mata addu'a Allah ya bayyana mana ita. Idan kuma ta rasu ne, Ubangiji Allah ya mata rahama.
Maganar ki gaskiya ne, Ziham. Addu'an iyaye baya faɗuwa ƙasa banza. Ba ku da kowa daga ni sai Allah. Insha Allahu, addu'a makaman mu ne kamar inda kika ce zan ci gaba da muku addu'a gaba ɗaya. Idan tana raye Allah ya bayyana ta. Idan kuma ta rasu ne Allah ya ji kanta. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin. Kaka, ki ci abinci.
Ni da kin bar abincin nan.
A'a. A'a.
Yanzu fa kika gama rarrashi na kuma ke kice zaki kuka? Tsakani da Allah ki karya min zuciya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ilham, ina kika shiga?
Balkisu? Wai ba ka zo mana? Wai tafiyar nan ya zama dole ne?
In ka daɗe ya zama dole saboda iyayen sun riga ni tafiya.
Na gane, kin ce kuma tun jiya kamata a ce kin tafi ko? To, waƙan nan da ake yi diwan ne ko Umar M. Sharif? Wani ke Balkisu, yaushe ne, yaushe ne za ki dawo Balkisu? Hmm? Eh? Yaushe za ki dawo?
Labaran wuce sati ɗaya ba zan
Yayi. Yayi amma a rage kwana 2.
Kamar yaushe kenan?
Kwana 5 ne.
Shikenan.
Yayi?
Yayi.
To shi kamar yanzu ku jira wani bari in zo in sallame ki.
To shikenan sai ka Allah ya da ke lafiya.
Shiga nake. Yarinya mai na miki? A ina kika sani? Kuma me yasa kika min haka?
Ni ce yarinyar da ka wulaƙanta. A lokacin baya da na gudo gurinka domin neman ceto.
Ban gane ki ba, kuma ban san me na miki ba. Kuma ko na miki laifi, ya kamata ki hali irin na annabawa, ki yi haƙuri ki yafe mu.
Ni ce yarinyar da ka wulaƙanta kwanakin baya, da na gudo gurinka domin neman ceto a matsayinka na ɗan sanda. Na san ba za ka gane ni ba, saboda Allah kaɗai ya san iya mutanen da ka zalunta a matsayinka na ɗan sanda.
Yarinya, ni ban taɓa kashe kowa ba, kuma ko na aikata laifi sai dai na yi aiki ne a matsayina na ɗan sanda in kare wanda aka zalunta. Ke haƙuri, ina da iyali, kar ki sa ‘ya'yana su zama marayu. Dan Allah ke haƙuri, ki yafe mu.
Da zan zama lauya mai kare ka, sai in ce a yi maka sassauci, ka yi nadama ba za ka ƙara ba.
Ƙwarai da gaske.
Idan kuma zan zama lauya mai kare kaina, sai in ce dole ka fuskanci hukunci, domin babu kotu a duniya da za ta maka sassauci. Idan kuma zan zama alƙali mai yanke Malam, lafiya? Lafiya malam. Sannu.
Da Allah ki taimake ni. Ciwon zuciya nake fama da shi.
Ciwon zuciya? Na shiga uku. Malam, taimaka min.
Sallami mai keke.
Me keke, ga kuɗinka. Na gode. Mu je, ya ka tsaya?
Kafin mu shiga ina so ki kira min yayana ne.
Okay. Ba ni number.
080 38 99.
Ka bani.
I got you, babe. Dama nan banki nake so. What? Shine dama burina. Are you surprised?
Ilham! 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 Ki buɗe ƙofar nan mana. Ilham! Ilham, wai dan Allah yaushe za ki fita a cikin wannan rayuwar baƙin cikin da kike ciki? Ki dawo da rayuwarki ta farin ciki irin ta da. Kin san ba zan iya jure ganin ki cikin wannan baƙin cikin ba, amma ina. Haba Ilham.
Ba kuka nake yi ba fa.
Haba Ilham. Duk da ba ni na haife ki ba, amma zan iya ba da labari akan fuskar ki ta baƙin ciki ko kuma ta farin ciki. Ki koma rayuwarki irin ta da mana Ilham. Ki sake ki dinga walwala. Amma kin takura kanki, kin shiga damuwa, so kike wani ciwo ya kama ki ga bayan kuma abin da ya faru da ke. Ki yi haƙuri, ki dinga haƙuri, ki cire komai a ranki, ki mai da komai ba komai ba. Dan Allah ki yi haƙuri, kin ji? Shikenan Ilham, Allah ya kyauta.
Sa, ɗazu da yamma da muka hau kan gawan abokin aikin Manga da aka kashe, na samu wani abu mai kama da haka. Sa. Bayan haka kuma ba bindigar shi a gurin kwata-kwata.
To ba gawarsa ne abin damuwa ba. Bindigar ne damuwa na.
Haka ne oga.
Ka koma ka duba.
Sa.
Ka tabbatar ka zo da bindigar nan.
Sosai zan zo da shi.
In ba haka ba ranka zai mummunan ɓaci.
Thank you, sir.
Get lost!
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malam, lafiya yau ko irin dare haka?
Ya. Ki bari kawai. Wato ina gaya miki gyara ake ta yi. Gyaran wannan pipe ɗin da ya fashe. To shine muka je har muka yi dare a wajen, amma dai an yi nasara an gyara pipe ɗin.
Sannu da dawowa.
Yawwa, bari na ɗau buta in yi alwala in tafi. Ah! Ilham fa.
Tana ciki tuntuni, na yi na yi ta fito ta ci abinci mata ke.
Abincin ranar yanzu bata ci ba. Kuma ga na magariba zai zo ya tadda ita. A ya kamata ki shiga ki taso ta da Allah. Ta samu ta ci abinci. Bari na ɗau buta in yi alwala.
To shi kenan.
Hello, Yasir. Abokinka ne Mubarak. Ba nan ba ta ba ne, nan ba ne. Nan ba wata yarinya ne. Ka zo ta samu, muna wajen filin sukuwa daidai inda ake koyon motar nan. Ta samu. In ka zo ka ga hannun, wallahi yanda ka san Balarabiya za a sake maimaitawa. Ka shigo kawai da wuri.
Mu bi bobo. To yanzu yaya?
Muna jiran ka a wajen.
Mu fasa zuwa can kawai, zagaya mu tafi su kuwa. Isauri da Allah ka karɓa Allah. Haba.
Yasir, ba abin da ya fi cancanta da kai irin a ƙona ka da ranka.
Eh?
Hakan shi ya fi cancanta da kai. Saboda ka san su 'ya'yan aljanu da wuta ake ƙona su.
Ni wallahi ba aljani ba ne, wallahi tallahi ni ba aljani ba ne. Ya dan Allah dan Annabi, ki haƙuri dan Allah. Wallahi wallahi na yi ladama, wallahi tallahi na yi ladama, ki haƙuri dan Allah. Dan ki haƙuri mana.
Ka tsaya mana aka?
Lafiya ba lafiya ba gaskiya.
To Allah ya kyauta.
Ilham, na zo in baki haƙuri ne kan abin da ya faru ranar nan. Please, I'm very sorry.
Na ji, kana iya tafiya, karatu nake, na yafe.
Ilham, idan har baki yafe min ba, to ni ma ba zan taɓa yafe wa kaina ba.
Na ce na yafe. Na ce na yafe ma.
Kin yafe min?
Na yafe.
Amma fa kina da fushi, Ilham. Da ƙyar fa na shawo kanki. Haka kike dama?
To ai dole in yi fushi. A kan ka farayan na yi asarar text. Kaga ai dole raina ya ɓaci ko?
Gaskiya ne. Amma dan Allah ki yafe min.
Ai na daɗe da yafe maka. Tuntuni.
Allah ko? To na gode.
Allah ya sa ba za a maimaita abin da aka maimaita.
Ta ya za a yi na bari na sake aikata irin wannan babban kuskure?
Da gaske?
So garkuwar jiki kisa a ranki zan miki agaji. Karki ce kin gaji ki yarda zanar ki da gaskiya.
So garkuwar jiki ka sa a ranka zan maka agaji. Karkace ka gaji da ni da kai mu tsaya kan gaskiya.
So garkuwar jiki a zuciya yake zagaya. Ya bi sassan jiki ya hana ka sukuni duniya. Rayuwa ta suna da daɗi in babu shan wuya. Yin dace a so ya sa ka je ba kamar ka a duniya.
Lallai haka ne, so yana da launi mai yawa. Na waje na ka zo sahibi na sun daidaituwa. Ba mai rabon da kai a duniyan nan sai dai mutuwa. Ko mutuwar ta zo
Aure ni da ke. Ko a gidan kuma sun sani na yo sabo da ke. Shakurmin ki sahiba ni inuwar ki na shantake. Ke ce kaɗai a rai da ke ba komai kin jiya.
Buri ya cika in ya zan min yau aure da kai. Zan zama jaruma da jajircewa ta kula da kai. Zan yi haƙuri da daɗi ba daɗi ni da kai. Sai mun haihuwa na ‘ya'ya min yau su tarbiya.
Sallah za biyo mi wajen jalala godiya da ya yi mana so da ƙauna cikin sai yo mana juriya. Mun alƙawari ba rabewa ko kuma wariya. Sarki Rabbana ka amsa dan khairul anbiya.
Ilham! Ilham!
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yaya, akwai labari?
Wallahi malam, har yanzu.
To wai haka ne? Ina ta shiga?
Yanzu ma na bubbuga kofanta amma shiru, ba ta ciki.
To ita da bata san magari ba? Yanzu sai mu jinkirta mu gani ko Allah zai sa ta dawo. Kuma gashi ina so in yi magana da ita dan in san labarinta. A'a, kin ganta daga ɗaki ta fito. Ilham, ina kike shiga? Tun safe muke ta neman ki.
Ina ciki.
A ɗaki kuma kike a kwance?
Wai dama tintinin nan kina cikin ɗaki?
Ina nan.
Wani irin bacci kike yi sai ka ce baccin mutuwa? Ilham, rayuwar nan fa haƙuri ake. Dan Allah ki daina sa ma ranki damuwa irin wannan. Wani irin abu ne haka?
Kin ga Ilham, dama ina so in yi magana da ke.
Na san dai ni ba zan mutu ba, sai bayan ina mallake ki zan yi gaba.
To idan mutuwar ta zo ba zan gudu ba.
Yauwa kaka, to kin ji yadda muka yi da shi.
Haka ne. Ni dai fata na Allah ya mana zaɓin abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Ki kula da kanki, Ilham. Ki tabbatar kin tsaya tsakaninki da Allah ke karatu. Domin karatun da ke gani, ilimi fa gishirin zaman duniya. Mu gashi ba mu yi ba, da za mu rubuta suna ma ba mu iya ba. To ku tsaya ku yi, ku da Allah ya ba ku za ku yi ilimin.
Insha Allah. To kaka, ki manta tatsuniya.
Ba tatsuniya da rana. Jaki ne. Amin wa alaikum salam.
Kaka, wallahi na gaji. Wayyo Allah na. Ni wallahi yunwa nake ji. Bari in je in ɗibi abinci to.
Ana magana tana ganin sura.
Siyan kenan sarkin abin dariya. Wai yunwa. To kaka, ci gaba da buga.
Silham, har yanzu ba ga Ilham ba?
Wallahi.
Abin da ya fi damuna yanzu sati 3 kenan ba a ganta ba. Amma ba ga wata ba labari? Gaskiya wannan abin da abin dubawa. Ki yi haƙuri, Allah rufa asiri. Allah sa ta bayyana. Allah fito da ita lafiya.
Amma wai shin su waye suka aikata ma Yasir irin wannan mummunan aiki?
Mubarak, wallahi wannan abin da shi nake kwana da shi nake tashi. Abin nan ya tsaya mun a rai.
Amma Bangis, a tunaninka babu wasu abokanan gaba da yake da su ko abokanan mu'amala wanda za su iya mishi wannan abu?
Mubarak kenan. Sanin kanka ne, tare muke kwana da Yasir, komai tare muke yi. Idan da wani abu ai kai ma da za ka sani.
Haka ne. Kaina ne kulle kawai. A'a, ya ka miƙe kuma? Muna cikin magana.
Mubarak, barin ji. Wallahi tun ɗazu babu mu ta turo na ji. Ban san kuma me za ta gaya min ba. Zan je anyhow dai zan kira ka kawai.
Ba komai, Allah ya sa alheri.
Fita a cikin motar nan. Fita na ce.
Dan Allah ki haƙuri. Wallahi ba da suna aka miki wannan abu.
Yanzu ni da kai waye ɗan iska a cikinmu?
Ni ne, na yarda ni ne, amma dan Allah ki haƙuri.
To idan kuma kin wanzu ni ba zan mutu ba. Dan ke kike sarrafa rai ko ba haka ba. Idan ko wataran na kasance ban tare da ke, a bincika da zai yi wuya ban mutu ba.
Ya baka ji. Abin da wannan yarinyar ta mun baya bata mare kamar yadda ka bar abokananka akan wannan yarinyar. To ina so ka sani abin da yarinyar nan ta mun ba akan ta zara ma ba, akan ka zan ɗauki fansa abin da ta mun.
Ai me yi baya faɗa, sai dai aka kawai ya aikata. Kuma duk abin da za ka yi ina jiran ka je ka aikata. Amma ina so ka san wani abu guda ɗaya. Yadda na san ka, haka kai ma ka sani. Saboda haka babu abin da za ka iya yi.
Haka faɗa? To ina so ka rubuta ka aji a littafin babu yafiya. Na rantse da Allah ke ki sani zaki ta kaba dan ba makawa sai na kashe wannan.
Ƙaryar banza kawai. Me ya faru ne? Na ganki a yanayin da ba yadda na saba ganin ki ba.
Tsoro kawai nake ji Shamsu.
Tsoro kuma? Tsoron me?
Tsoron su Mubarak ne. Tabbas cutar min da kai. Ka san ba mutunci ba ne da su. Musamman yadda ake labarin irin gatan da yake da shi.
Kada ki damu.
In dai akan maganar su Mubarak ne, ta Allah ba tasu ba, babu yadda za su iya da ni.
Amma ko za mu kai ƙaransu ne gurin 'yan sanda?
A'a, kada mu kai ƙaransu gun 'yan sanda, har sai mun samu hujjar da za ta gamsar da 'yan sanda cewar sun aikata laifin da ake zargin su da shi. Yawwa, ya maganan bikin nan ne, kin san fa jibi ne.
Ai ko gwara da ka tuna mu. In na je gida sai in faɗa ma umma na.
Kin san kuwa amaryar nan za ta yi farin ciki da ganin mu, musamman ma da na haɗa ku a waya kuka yi magana.
Ai za mu je insha Allah, tunda dai an gayyace mu.
To Allah ya kiyaye.
Yawwa kaka. Gobe ne fa bikin wannan abokin Shamsun da na gaya miki. Wanda na gaya miki ya gayyace ni reception ɗin.
Ikon Allah, har lokaci ya kai. To ni fata na Allah ya kai ku lafiya. Ya dawo da ku lafiya. Ko za ki raka ta ne?
Kaka, ai wannan abin nasu ne. Inda saurayina na garin nan sai mu ɗiba mu raka su gaba ɗaya, amma kaka baya nan, ai sai sun dawo kawai, ba inda zan je. Ha ba siya, ta haƙuri ki shirya mu je tare.
Yawwa. Allah ya kai ku lafiya da.
Kin ɓata lokaci da yawa.
Na sani, kai haƙuri. Ka san yanayin gidan, sai na ɗan gama ayyuka kafin.
Ba damuwa, shiga mu tafi.
Ofisa, ya aka yi haka ya faru?
Da rana aka yi wannan kisan. Shi yasa muka yi iya ƙoƙari muka kawo shi police custodies muka ajiye shi ana. Gashi yanzu dare yayi. Amma senior officer ya ce mu jira shi, dan yana son zai yi magana da kai.
Yanzu yana hanya zuwa?
Ya kusa zuwa insha Allah. Sa, shi ma dai kamar sauran. Da muka je ba mu samu komai a wurin gawar ba.
Tabbas kana buƙatar tsaro.
Wannan gaskiya ne, ofisa.
Domin wannan mummunan kisa aka masa. Kuma wanda yake wannan kisan yana bibiyan ku ne ɗaya bayan ɗaya. Haka yana kashewa.
Ina mai tabbatar maka a wannan lokacin, tunda har wannan kes ɗin ya zo hannuna, ba ɗan ta'adda ba, ko menene shi, sai na ga bayan shi.
Amma ni ofisa, ina da wata shawara da nake son baka. Kuma a tunanina hakan shine kawai mafita. Dan Allah, dan Annabi, ka haɗa ni da 'yan sanda su raka ni tasha na bar garin nan kawai. Ni a tunanina haka kawai shine zaman lafiya ta, saboda wallahi tallahi ina tsoro.
Ka kwantar da hankalinka.
Dan Allah, dan Annabi, ka taimake mu. Wallahi tallahi mu ba mu da wani abokin gaba. Mu ba ruwanmu, ba ma shiga harkar kowa, amma ka duba wani ya zo yana ta wannan mugun aiki, an kashe mutum biyu, sauran mu muka rage. Ka taimake mu don girman Allah wa bisa.
Insha Allah a wannan lokacin ƙarshen ta'addancin nan ya zo.
Labari ya iske ni cewa ana ganin wata budurwa tana fitowa daga gidanka, kuma ba a san asalin daga inda take ba. Ni kuma baka min bayanin komai akan haka ba, shine dalilin da na zo in ji cikakken bayani daga gare ka.
Gaskiya ne yaya. Ni ma na yi haka ne don ceton rai. Kuma taimakon da na yi ya sa ta zo gidan nan. Ai in kika ga yadda ya fita a ɗari, pipe ne ya fashe kawai, ruwa ya fashe. In kin ganda ruwa yake am. Ai iyayenki. Ki daina kuka, ki faɗa mana tarihin rayuwarki. Don ta haka ne za mu iya taimaka miki, mu mayar da ke wajen iyayenki.
Sunana.
Malam, to ka ƙyale ta da wannan tambayar. A bari har sai ta daɗa samun sauƙi, ta samu nutsuwa, tunda ka ga yadda ta yi.
Gaskiya ne, ke ma kin ba da shawara. Baby, za ki ɗan zauna zuwa wani lokaci har ki ɗan samu nutsuwa. Sa'an nan sai ki gaya mana rayuwarki. Mu kuma mu san yadda za mu yi mu taimaka miki. Allah sarki. Duniya ba ka gajiya da ganin abin mamaki matuƙar kana raye.
Yarinya, me sunanki?
Sunana Ilham.
Ba shakka kayi abin da ya dace. Sai dai abin da ya kamata ka yi shine ka bincika ka samu ainihin iyayenta, domin na tabbata duk inda suke yanzu hankalinsu yana kanta.
Gaskiya ne yaya. Kuma in Allah ya so ya yarda zan nemi iyayenta don mu samu mu miƙa ta gare su.
Ilham, kin hana mu cin abinci, kin hana mu walwala da jin daɗi, kin sa mana kewarki. Don Allah duk inda kike ki dawo gida gare mu Ilham.
To, ku dai ku tsaya. Ni dai ba musu nake so ba.
Kaka wallahi saurayina ya fi saurayinta. Duwa. A dai yi mu gani amma ni na san nawa ne gwani.
Haka ne, Ilham, ke ce babba. Ni zan raba wannan musu. Abinda nake so da ke, ki yi haƙuri. Ni zan auri mijin Ilham, Ibrahim.
Ba da Ibrahim dina ba.
Shi ban.
Haba, haba. Ai kin riga kin tsufa yanzu kuma ina ke ina Ibrahim.
Inda na cake ɗin nan kina gana sa su Aishadu ba sai mu je mu yi irin waƙoƙinmu da muke yi lokacin in kwatakwan 15 haske. Ki ga na ƙwace shi nan da nan ba ina. Jarman dudu, jarman duduwa. Akwai wani bako a gidan mai gari. Baya sata baya lamuni. Baya neman 'yan matan gari. Ko ya nema wa zai bashi. Kan mata da biye ina shakaba.
Da ɗan sauƙi in kuma ba haka ba.
Ai kamar mai ne ya ƙare mana.
Mai kuma?
Mai Ilham, kuma laifina ne. Na san ba mai sosai, amma da ke ban san daji ba ne haka, sai nake tunanin za mu samu gidan mai a hanya.
Yanzu ya za mu yi kenan?
Ai shi ne fa. Yauwa, ga wani gida can, mu je mu ga ko za mu iya samun taimako a wajensu.
To shi kenan ba damuwa.
Ah, Alhaji, ku yi haƙuri na bar ku a cikin Allah.
Ba damuwa malam.
Ka ce motan ta lalace ne ko?
A'a, ba lalacewa ta yi ba, mai ne ya ƙare mana, shine nake neman inda za mu samu mai. To dama ina tunanin ko mai gidan yana nan sai ya taimaka mana.
Eh to, mai gidan da ya yi tafiya baya nan. To amma idan ba za ka damu ba, akwai wata riga a nan kusa, nan kusa da za mu je. To ina tunanin insha Allah za mu iya samun mai a gurin.
To ka ɗora mu a hanya mana sai mu je ko?
Eh. Sai dai ita da yake kuma mace ce fa, ba za ta iya wannan doguwar tafiya ba dan gurin da ɗan nisa. Ina ganin za ta sha wahala.
Yanzu kana ganin akwai inda za ta zauna ta jira mu har mu je mu dawo?
Yanzu ina zuwa nan zan kai ta ɗaki ta zauna abinta har mu je mu dawo.
Kina ganin za ki iya zama ki jira mu har zuwa lokacin da za mu dawo?
Ba damuwa.
To, zo mu je. Mu je.
Sai bayan ina mallake ki zan yi gaba.
To idan mutuwar ta zo ba zan gudu ba, sai dai ta ɗauke.
Kamar yadda nake furta miki so, haka waɗansu suke kuma furta mini so. Kamar yadda baki amsa mini ba, haka su ma ba na amsa musu ba. Zancen da suke kunne na ne ke ji, baki na kuma sai yayi furcin su wake.
Kamar yadda kake furta mini so, haka waɗansu suke kuma furta mini so. Kamar yadda ba zan amsa maka ba, haka su ma ba zan amsa musu ba. Zancen da suke kunne na ne ke ji, baki na kuma sai yayi furcin su ga kai.
Cikin zuci ni na yarda da ke, a mu'amala ta dole ne na ƙare da ke. Idan za ki tafiya tilas za mu da ke, domin tsaro ko wani abu zai faru da ke.